Da wata a ƙasa. Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da ya shiga ɗakin, Farfesa na zaune kan sofa, kafarsa ɗaya kan ɗaya, yana girgiza ta, fuskar nan tasa a mungun haɗe. Ina ganin Hafiz ɗin ya shigo ɗakin ya ɗaga masa hannu, "Fita ka bani wuri," ya faɗa da kausasshiyar murya. Hafiz kin fita yi, kai a ƙasa ya isa inda yake zaune, tsugunnawa ya gaban sa, ya rage kafarsa a hankali ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri don Allah." Shiru ya yi masa, bai tanka masa ba. Hafiz ya ci gaba da karyar da kai yana faɗin, "Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Daddy, jiya ma aka sai aka samu, amma ba zan sake ba." Professor ya sauke ajiyar zuciya, zuciyarsa ta yi masa sanyi kaɗan don ganin yadda Hafiz ɗin ya nuna nadamarsa. Yana ba shi haƙuri da rantsuwar ba zai sake ba. Ya ce, "Hafiz, kana so ka kunyata ni cikin abokaina ko?" Ya girgiza kansa. Prof ya ce, "Duk cikin 'ya'yan abokaina waye ka gani da irin wannan halayyar naka?" Ya ce, "Babu, Daddy." Ya faɗi haka ne duk don ya kwantar da Daddy hankali, amma mafi akasari ma da 'ya'yan abokan nashi suke sharholiyarsu ba zai gane ba ne. Ya ci gaba da cewa, "Daddy, ka daina zagi na, addu'a za ka yi mu, kuma insha Allah ba zan yi lalacewar da kake gudu ba. Amma ina jin ciwon zagin da kake mun, Daddy, ka rufe idonka kamar ba jininka ba." Prof ya sauke ajiyar zuciya yana kallon sai ya ce, "Me yasa ka san halina baka kiyaye bacin raina?" Ya ce, "Daddy, duk ɗan adam ajizi ne, ni ma ban san zan kwana a waje ba wallahi." Ya ce, "Ban hana ka shiga cikin abokanka ba, amma ka dinga kiyayewa da wanda za ka dinga mu'amala. Wannan abin da ya faru ya sa na so zargin ka kan wasu abubuwa da ka yi min guda biyu. A iya sanin da na yi maka, na san sigari kawai kake sha, to amma wata magana da ka yi min ta sa na so zargin ko ka fara shan giya da sauran kayan maye. Shin haka ne ko ba haka ba?" Ya karasa maganar yana kallon sa cike da tuhuma. Sun koyar da kansa ya kasa yana shirya kalaman da zai kwaci kansa. I, tabbas yana shan sigari, don leɓen shi ma mutum ya kalla zai gane, amma kuma baya shan kayan maye kamar yadda iyayen nasa suke zargi. Ya dago kansa a natsaye ce, "Daddy, ina shan sigari, kai ma ka sani, amma wallahi bana shan giya da yawancin abubuwan da kake zargina da su. Ita ma sigarin kullum addu'a nake Allah ya yaye mu." Prof ya ce, "Yanzu dai gashi kana ta rantsuwa da Allah ka daina, ba za ka sake ba. Ba za a yi sati 2 cikakke ba za ka manta da rantsuwar da kai ka ci gaba da abin da kake." Ya ce, "Haba Daddy, ka dinga kyautata zatonka a kaina mana." Prof ya ja tsaki ya ce, "Hafiz, kai ne fa ka iya ladabin ƙarya da rantsuwa, ni tuntun na dawo daga rakiyarka." Murmushi ya riƙe hannunsa ya ce, "Daddy, za ka yi mamakin abin da zan zama nan gaba kaɗan. Kai dai ka ci gaba da yi min addu'a, ka san duk abin da nake yi akwai ƙuruciya a tare da ni. Tunda ka ce ni ɗin yaro ne, har yanzu ban mallaki hankalin kaina ba." Prof ya kai masa rankwashi a kaya yana dariya ya ce, "Kana so ka faɗa min magana kenan?" Hafiz ya dinga ƙyalƙyala dariya ya ce, "No Daddy, tana maka na yi, kaga ko yanzu na sa ka dariya." Rigiza kai ya shiga ya ce, "Allah yi maka albarka ya sa ka zama kintsatsen mutum kamar yadda nake buƙata." Hafiz ya sauke ajiyar zuciya, rungume sosai yana faɗin, "Amin Daddy na, Allah ya ƙara maka haƙurin jure halina." Tare suka sauka ƙasa, Hafiz ya hau benensa domin yin wanka, dan ma Allah ya sa ya tsarkake jikinsa gidan Ishaq. Ya yi sallar asubahi bai da nauyin komai a kansa. Emmanuel da mai gadi guest house ɗin ne suka cicciɓo Baba Tunde, dan da suka sa shi a mota suka kai shi asibiti mafi kusa da su, dan yadda suka ga jikin nasa yayi masifar ɗaga masa hankali. Inda yake rirriƙe joystick ɗinsa yana ihu shine ya tabbatar masa da cewa yarinyar da ya ɗauko ce ta yi masa babbar illa. Gashi ta gudu ta bar shi cikin tsananin azaba da wahala. Cikin gaggawa duk ta yi zurkuɗa masa allurar barci, don ana shiga da shi asibitin ya cika masa kunne da ihu da katuwar muryarsa kamar ana buga ganga. Wani magani dakta ɗin ya ɗauko ya cire daga kwalinsa, maganin kamar kirim yake, ya shiga shafa wa Tunde kan mazakutarsa da ta wani lankwashe ta lankwame kamar ba ita ce ke ƙoƙarin tsokane wa Asiya ido ba. Shi kansa dakta ya yi mamakin yadda mazakutar Baba Tunde ta koma sai ka ce lagwanin risho. Lallai babu shakka yana cikin garari, dan kallo guda ya yi mata ya gane da ƙyar in zaka sake aiki. "Haba Asiya, ya ci a ce kin daina wannan kukan da kike yi, bashi da amfani kwata-kwata. Daga tambayar ki wani gari kike sai ya fashe da kuka, kin kasa yi mana gamsasshen bayanin da zai sanya mu san ke wace ce, sannan kuma mu haɗa ki da danginki." Momi ce ke wannan maganar lokacin da suke zaune a falo bayan sun gama breakfast. Asiya ta ja majina
tana shekar kuka. Ta ce, "Hajiya, ni na manta sunan garinmu wallahi, kuma idan na koma kashe ni za su yi." Cike da mamaki Momi da Farhana suke kallon ta. Momi ta ce, "Kashe ki za su yi kamar yaya? Asiya, ina so ki bani takaitaccen labarin ki." Asiya kuka ya kubce mata ta ce, "Ni marainiya ce, tun da na taso ban san mahaifiyata ba sai matar babana Gaji, ita ce uwar riƙona. Tana bani wahala sosai, duka, zagi, ba irin wanda ba ta yi mun. Kwatsam babana ya ba da aure na ga wani tsohon mutum a ƙauyen mu wanda kowa ya san halinsa mugu ne kuma aure sake yake yi. Amma haka babana ya ɗauke ni ya kai ni gidansa. A daren ranar babban ɗansa ya shigo ɗaki na zai yi min fyaɗe, shine Kasa karasawa ta yi, kuka ya kubce mata. Momi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina mijin naki shiga har ɗansa ya samu damar shiga ɗakin ki?" Asiya ta sharɓa majina ta ce, "Ya fita bayan ya yi min dukan mutuwa kawai saboda na ki amincewa da shi. To wannan damar ɗansa ya samu ya shigo ɗakin, wanda da kyar na kwaci kaina daga hannunsa na fito daga gidan. Ban nufi gidanmu ba saboda na san idan na je sai gaje ta da ke ni. Kawai sai na dinga gudu har na fito wani titi da ban san na ina ba ne. Nan cikin wata tasha na haɗu da wata kabila ba musulma ba ce, ta ce za ta taimaka min, amma sai na bi umarninta. Na ce na amince don a lokacin wanda zai taimake ni nake nema. Kwana 2 da na yi a hannunta na gane ba mutuniyar kirki ba ce. Ta dinga bani wasu kaya masu fitar da tsaraici ina sakawa, sannan kuma ta hana ni yin addini na, bana sallah sai na fakaice ta nake yin sallah. Akwai ranar da muka dawo daga gurin gyaran gashi, wani kabilar mutum irin ta ya tare mu nan ya nuna mata yana so na. Tun daga irin kallon da yake min na gane mutumin banza ne. Ba gari ya zo ya ɗauke ni ya bata makudan kuɗi. Can wani gida ya kai ni yana so ya lalata ni, kuma Allah ya bani sa'a a kansa. Kasa karasawa ta yi, ta sunkuyar da kanta tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Prof da Hafiz sun sako daga sama kuma a kunnensa Asiya ta karasa labarinta. Momi ta ce, "Kai, amma gaskiya wasu mutanen ba su da imani wallahi. Yanzu kamar wannan yarinyar mai ta sani a rayuwa da za a yi mata aure? Farhana ma ina tunanin ta girme ta dan dai kawai tana da girman jiki ne, amma gaskiya labarin nan naki ya so samun rai wallahi. Na tsana auren da mutanen ƙauye suke wa yaransu da ƙarancin shekaru." Prof ya sauke ajiyar zuciya ce, "Daina kuka Asiya ta kinji ko ni zan zame miki uwa da uba, kuma insha Allah duk ranar da kika tuna garinku da kaina zan kai ki gurin mahaifinki, sannan na sa shi ya warware auren da ya yi miki tunda ba kya so. Na gode Allah ma da ya sa baki aikata wa mijin naki wani mummunan aikin ba, don duk irin haka ne ke janyowa ka ji an ce yarinya ta faɗa rijiya ko kuma ta kashe mijinta da makami. Allah ya kyauta." Asiya ta ce, "Dan Allah kada ku ce za ku mayar da ni gidan, wallahi gaje kashe ni za ta yi." Mami ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba za mu mai da ke ba." Farhana ta ɗan riƙe ta a jikinta tana bata baki. Hafiz kam taɓa bakin sa ya wuce da yinin yana faɗan, "Allah ya kyauta." Da ƙyar Momi ta rarrashe ta ta yi shiru tana faɗin, "Tunda ba kya son koma garin ku za mu ƙyale ki zauna tare da mu. Tsayin lokacin da zaki dawo nutsuwarki, na san lokacin zaki yi tunanin komawa gaban iyayenki. Ki daina kuka kina tayar mana da hankali, kin ji ko? Mu za mu riƙe ki tsakani da Allah. Ki kwantar da hankalinki, Allah kuma ya sanya iyaye masu irin wannan halin su gane su daina yi wa 'ya'yansu auren dole." Farhana ta amsa da amin Momi. Professor da Hafiz tare suka fita ofis. Hafiz sai wani ladabi yake masa kamar mutumin kirki, shi kuma Professor ɗin sai murna yake da fatan Allah ya sa addu'arsa ce ta soma tasiri a kansa. Sati 2 da faruwar al'amarin Hafiz ya ɗauke wa Safna wuta, ko kiransa ta yi a waya baya ɗagawa. Safna duk hankalinta ya tashi, Hafiz ya saba mata salon soyayyarsa mai wahalar samu. Shi kuwa nasa ɓangaren so yake ya yake al'amarin daga rayuwarsa, ya san mungun zunubi yake kwasarwa kansa duk da baya zaƙewa kan abin da yake yi din. Amma ya san yin zina da matar aure ba ƙaramin haramun ba ne ga uban zunubi. Shi yasa ya gwammace ya yi ta titi ita da bata da nauyin kowa a kanta. Amma wannan aika-aikar da yake yi yana jin tsoron ranar da asirinsa zai toni gurin daɗi. Ya san me raba su sai Allah, shi yasa kawai yake so ya yi wa kansa faɗa. To ba ma Safina kaɗai ba, ita kanta Fadila ta buɗe wuta sosai, don tun da ya ɗanɗana mata zumarsa a bakinta ta kasa haƙuri, kullum cikin kiran wayarsa take da turo masa pictures ɗin ta tsirara, duk don ta ja hankalinsa zuwa a gare ta. Sai dai kawai ya kalli pictures ɗin ya yi dariya, idan kuma ta tsokano shi sai ya kira Tita a waya. A ofis ɗin za su yi su gama ba tare da wani ya sani ba, sannan kuma ya ɗan rage zuwa gidan Huzaifa yin lancin, don duk ranar da ya je gidan sai Safina ta kusa sa shi a masifa. Da muguwar sha'awa yake dawowa gida, gashi ya riga ya yi wa iyayen shi alƙawarin kan cewar ya daina fitar dare, duk inda goma ta yi yana gida tare da iyayensa. Zuwa wannan lokacin Asiya ta zama 'yar gida, ta saba sosai da su, tana sakin jikinta matuƙar Hafiz baya gidan. Idan ko ya dawo komai a sanyaye take yi, ba ta so ta kalle shi saboda irin kallon wulakancin da yake mata. Yau tsayin sati 2 da zuwan ta gidan, magana ba ta sake haɗa su ba sai kallo da ido. Idan ta gaishe shi in ya ga dama ya amsa, idan kuma yan wulakancin na kusa ya yi mata banza. Haƙuri take yi kawai ga wata masifa da ke damunta. Haka kawai take jin wani mungun sansa a jikin zuciyarta, duk sanda ta gan shi ko ta ji muryarsa sai gabanta yayi wani irin faɗuwa. Inna lillahi kawai take ambata ta samu sa'ida. Shi san wata rana ma mantawa yake da ita idan ba sakowa ya ganta ba. Farhana ba ta zama a gida sosai saboda jarrabawar da suke yi. Duk ranar da take gida haka suke zaman karatu ita da Asiya. Sosai take da ƙwaƙwalwa, don har momi wani sa'in tana mamakin kaifin basirarta. Yarinyar da bata taba shiga aji ba, amma cikin sati 2 kacal ta iya rubuta sunanta, ta kuma iya Hausa sosai, ta rubuta ta karanta. Sai dai rubutun nata sai mai fahimta ne zai gane. Amma dai duk da haka mutanen gidan sun yaba da basirarta, banda mutum ɗaya wato Hafiz. Wata rana idan ya sako ya ga suna ta karatun, tsaki yake ja ya ce, "Ke Farhana, wahalar da kanki yake a banza.
Yarinyar nan san ba ta ganewa. Sai kawai ya lele wata kalma mai mungun wuya da Turanci, cikin tsawa zai ce, "Ke, me wannan kalmar take nufi?" Asiya ta yi shiru tana diri-diri, san ba ta gane komai ba dan bata zo gurin ba. Sai ya ja tsaki ya bar gurin yana faɗin, ba ƙauye ya kawai, wai an ce da ita ga sunan shugaban ƙasa ta kasa faɗa. Mami ta ce, "To ai komai sai a hankali, baka ga Hausa kawai ta iya ba, ai ma ta yi ƙoƙari wallahi." Dariya kawai yake ya wuce ya bar wurin yana faɗin, "Momi, ke yake ganin kaifin basirar ta, ni ban ganta ba." Sai bayan ya fita ne Momi za ta bata haƙuri, don ta lura duk sanda ya yi mata irin wannan iskantar tana ɓaci, don wata ran ma har hawaye take sharewa. Assalamu alaikum. Tabarni ce ta yi sallama gidan mai shanu, kanta ɗauke da ƙwallon kaya. Gata da ke zaune kan kujera yar tsugunno ta rufe uban tagumi ta amsa da wa alaiki salam. Tabarni ta karaso cikin gidan tana faɗin, "Ke ko Gaje, me ya dame ki ka zabga irin wannan tagumi haka?" Gaje ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tabarni, zauna ki dai, abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa." Tabarni ta nemi guri ta zauna tana sauke kayan da ke kulla a kanta. Gaje ta ce, "Tabarni, masifar cikin garin ta ishe ni wallahi. Tun ranar da Asiya ta sa kafa ta bar garin nan na rasa kwanciyar hankali. Babu dama na fita sai jama'ar gari su hau zagi na har da masu jifa da faɗin wai na cuci marainiya, haƙƙinta sai ya kama ni tunda ta gudu yanzu ba a san inda take ba. Wallahi haka zaki ga yara na bina suna jifa na haɗe da rera mun waƙa." Kwata wata zaman fadar mai gari ta gagari mai shaniya. Kullum yana gida ya zabga tagumi, duk wani rasa mai ke mana daɗi. Ga uwa uba babban abin kunyar da Asiya ta aikata kan Alhaji Bawa da ɗansa Ɗanladi. Duk jama'ar gari sun san saboda wannan abin da ta yi masa ne ya zama kwarkwar. Yau da lafiya gobe babu. Ɗanladi da sauran 'ya'yansa sun ɗauki alƙawarin kan idonsu idan Asiya sai sun ga bayanta, tunda zai sanadiyar da mahaifinsa ya zama mahaukaci. Kin ji halin da muke ciki. Tabarin Ɗanladi jiya ya zo gidan nan ya ce daga nan zuwa sati ɗaya idan bamu nemo inda Asiya take ba, to kuwa sai sun cinna mana wuta a gida. Kin ga kuwa dole hankali na ya tashi, gashi duk sun kame shaniyoyinmu sun ɗaure su, yanzu haka abin da zamu ci babu a gidan. Tabarni ta ce, "Kai, wannan yarinya bata kyauta ba wallahi, ja'ira mara mutunci. Ni da ina tausayin ta, ashe shegiyar kanta ce, tunda har ta san ta murɗe wa namiji makarkafa. Ai dole mutum ya yi taka tsantsan da ita, don ke da yake mace ma za ta iya yi miki lahani ta wata sigar ta daban. Wataƙila yanzu ai ta zama 'yar gari, don ga irin su nan muna gani a birni. Idan mun je ɗauko kaya haka zaki dinga ganin su suna yawo kan titi da sunan karuwanci. Ai wannan yarinyar ta cuci kanta wallahi da wannan rayuwar da ta saba wa kanta. Ai gwara zaman ta gidan Alhaji Bawa ya fi mata alkhairi da ta shiga birni ta yi sana'ar iskanci." Gado ta ce, "Eh, yar na gada ce, dole ta yi, tunda ita ma uwarta ai sai da ta gama yawon iskancin ta na siyar da nono da man shanu a kasuwanni, sannan shi mai shanun ya kwaso ya kawo gidansa. Kin ga duk abin da Asiya za ta yi yanzu sai mace uwarta ta gado." Tabarni ta ce, "To yanzu ke wata shawara kika yanke wa kanki?" Gado ta ce, "Na ce da mai shanu mu shirya mu je can Falgore ganin su ita Mariyar, mu duba mu gani ko can Asiyan ta nafa. Na ce shi ba zai iya gane cikin ƙauyen ba don zuwan sa biyu ƙauyen ko ɗaurin aurensa da Mariyar a nan garin aka yi. Su kuma dangin nata hegu tsinannu, tun bayan mutuwar Mariyar bai sake zuwa duba Asiyan ba har yau ɗin nan da nake miki magana akai." Tabarni ta ce, "Babu shakka Gaje kuna cikin matsala da ke da mai shanu. Ina jajanta muku, Allah ya yaye muku wannan ibtila'in. Kin gani birni zan tafi, dama kin san duk ƙarshen wata nake zuwa, to rashin kuɗin mota yasa na kwana biyu ban je ba. Idan na je zan shiga kasuwar Rimi na samo tsummo kara masu kyau. Ke zan fara kawowa ki zaɓa, don wannan karan har gidan da yayata Ladidi take aikin aikatau zan je, ko Allah ya sa na samu abin arziki a gidan." Gata ta ce, "Ta birni, wannan masifa ta sa na da sha'awar bin ki birni wallahi, dan ina fargabar ranar da su Ladi za su zo su ƙona mana gida. Idan mun rasa mafita dole mu tattara namu namu mu gudu daga garin." Tabarni ta miƙe tana faɗin, "Ba za a yi haka ba Gaje, yanzu kafin na tafi tasha bari na je gidan Alhaji Bawa gurin Hajara mahaifiyar Ɗanladi in rarrashe ta ta bashi haƙuri. Insha Allah komai zai zo da sauƙi." Gaje ta miƙe da sauri tana faɗin, "Yau ba kawar rufin asiri, bari na ɗauko mayafi na mu je tare. Dan da ba tuntuni nake so na je gidan, tsoro ya hana ni." Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafi ta yafa, suka ɗauki hanyar gidan Alhaji Bawa mai kalwa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.